Akan Gaskiyata, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Idanuwansa a lumshe ya ce, "Adams, waɗanda suka bi bayan Barau sun dawo ne?" "Eh sir, sun dawo jiya da daddare. Amma fa ba su same shi ba. Sai dai sun kuma kamo yaronsa guda ɗaya." Shiru ya yi bai ce komai ba, har Adams ya ɗan kalle shi ta madubi. Ganin idonsa a lumshe sai ya ɗauka ko barci ya ɗauke shi ne. Sai da suka shigo katafaren station ɗin nasu, inda ya gama haɗuwa don yana da bambanci da na ainihin police. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Adams, mu je ɗakin bincike. Ka kira min Johnny da Faruk sai Tahir." "Ok sir," Adams ya faɗa yana fita a motar da sauri. Emmanuel ya fito ya buɗe masa motar. Su ma sauran securities ɗin da ke sauran motocin suka fito. Tafiya yake yi cikin ƙasaitarsa da jarumta. Sai dai yanayinsa ya nuna bai da ƙarfin zuciya a yau. Sai gaisuwa ƙananun securities ke yi. Hannu kawai yake ɗaga musu, amma ko kallon su baya yi. Ɗakin da suka shiga ya tabbatar ɗakin bincike ne. Ko ina ɗakin zagaye yake da computers. Ɗakin kansa da zallar gilas aka yi shi. Akwai mutane a ciki suna ta danne-dannen computers, wasu kuma rubuce-rubuce. Kowa dai da uzurinsa. Duk sanye suke cikin uniform ɗin police masu tambarin Interpol a baya. Shigowar ya Khalil ta sa su miƙewa gaba ɗaya suka ƙame. Tare da saluting nasa a tare. Wasu kujeru da ke gefe a shirye ya je zauna. Duk wani ma'aikaci da ke a wajen ya dawo gabansa ya tsaya. Sun yi suna sauraron abin da zai faɗa. Sai da ya gama ƙare musu kallo tare da nazarin su duka. Bai yarda ya yi aiki da kowanne a cikinsu ba, don yana da tabbacin akwai munafukai a cikinsu. Ya sauke numfashi a lokaci ɗaya da fusgar da huci. Sannan ya gyara zamansa, ya kuma kafe su da idanu. Su ma kowannensu idonsa na kansu. Wani na hango a cikinsu sai taɓa baki yake yi da hararar Ya Khalil a fakaice. A raina na ce, gaskiyar Ya Khalil fa, akwai munafukai a cikinsu. Maganar Ya Khalil ce ta katse min tunanina. Na mai da hankalina a kansa. Ji na yana faɗin, "Ku je, dukkanku na ba ku hutun kwana 5. Yau tsawon watanni 4 kenan da ba ku aikin bincike, amma babu wani ƙwaƙƙwarar magana? Idan na so yin aikin da kaina zan yi, na gano a cikin kwana ɗaya kacal. Amma ku sai yawo da hankali kuke mun ko? Saboda an ba ku aikin da ya fi nawa muhimmanci. Ok, ba ni da matsala da ku. Ku je ku huta. Amma ku tabbatar idan har na gano akwai saka hannun waninku wajen ɓata min aiki da aka yi 3 weeks da ya wuce, wallahi sai ya raina kansa. Kun san halina, ba sai wani ya ba ku labari ba. Za ku iya tafiya." Jikinsu duk a sanyaye suka fara haɗa kayansu suna ficewa. Wasunsu ba su da laifi. Saka su aka yi a kan dole. Wanda yake hararar Ya Khalil kuwa sai jinjina kai yake yi da cije leɓe. Adams na kula da shi. Ya yi dariya a zuciyarsa, yana faɗin, "Za ka yi mai dalili ne a lokacin da boss ya kama ka dumu-dumu a hannunsa." Bayan duk sun fice, Ya Khalil ya maida kallonsa kansu Adams. "Salmon da Johnny, ku yi min bincike akan dawa da waye a contact ɗin Barau Modibbo. Sannan da mutum nawa yake hulɗa a rana. Kai kuma Tahir, kai da Faruk, ku yi min binciken asusun bankin Barau Modibbo da adadin kuɗaɗen da ke cikinsu. Kausar da Mahmud kuma ina so duk wani airport da ke Najeriya a hana Barau Modibbo jirgi ya tashi da shi. Da dukkan wani abinsa mai mahimmanci kada ya yi aiki, irin su ID card nasa da sauransu. Ba na son kuskure. Ku kula sosai akan abin da za ku yi. Don shi tsuntsu ne mai wayo. Tsuntsu mai wayo kuma ta baki ake kama shi." "Ok sir," suka faɗa a tare gaba ɗaya. Wani ɓangare daban na ɗakin suka shiga. Adams ya kunna dukkan computers ɗin da ke ɗakin. Dandanan komai ya kawo wuta. Kowa ya zauna gaban kwamfuta ɗaya. Shiru kake ji babu wani motsi, sai na ƙarar danne-danne. Ya Khalil na tsaye a kansu, sai ka ce malami da ɗalibai a ɗakin exam.
Faruk ya ɗago yana faɗin, "Lallai wannan mutumin ɗan cakwakiya ne. Asusun bankinsa fa kusan 16 ne a ciki da wajen ƙasar nan. Kai, ɗan bala'i ne wannan wallahi sir." Ɗaura fuska ya Khalil ya yi. Ya ce, "Faruk, ka kula. Ba wasa ne ya tara mu a nan ba. Ba na son shashanci." Da sauri Faruk ya ce, "Sorry sir." Kausar ta ce, "Sir, gashi fa yana shirin barin ƙasar ta Kano State. Jirginsa zai ɗaga zuwa ƙasar Germany da ƙarfe 5 na yamma." Ƙarasowa ya Khalil ya yi inda suke. Ya ja kujera ya zauna kusa da su. Kwamfutar ta matso masa da ita. Ya saka siririn farin gilas a idonsa ya fara dubawa a nutse. Leɓensa ya cije sannan ya fara danne-danne. Zuwa can ya ce, "Adams." Da sauri Adams ya amsa da, "Yes sir." "Kira mun number ɗin Captain Salis Muzambil." "Ok sir." Da sauri ya fara laluben number a contact ɗin ya Khalil. Babu daɗewa ya same shi. Sai dai bai ɗaga ba. Ya kuma kira a lokaci na biyu. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga. Da sauri Adams ya kara ma ya Khalil a kunne. Muryar Captain Salis ya jiyo yana faɗin, "Sorry Jay. Wallahi ina wani aikin ne, kana lafiya?" "Lafiya lau Captain. Ya aikinka?" "Alhamdulillah, kai ma ya naka?" "Muna ta fama fa. Captain, please, akwai jirgin da zai tashi yau zuwa Germany?" "Yes, of course Jay. Akwai ƙarfe 5 na yamma. Za ka yi tafiya ne?" "A'a, ina wani bincike ne. Na gode sosai." "Ok, thank you Jay." "Kar ka damu." Cire wayar ya yi daga kunnensa tare da tura ma Kausar kwamfuta ɗin gabanta. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Adams, ina so a tura security report zuwa immigration office yanzu da hanzari. Don su yi seizing ɗin passport ɗin Barau Modibbo. A dakatar da shi daga barin ƙasar." "Ok sir." Ci gaba da musu bayani da dabarun da za su bi wajen tafiyar aikinsu. Duk kuwa dukansu gwarzaye ne akan sanin sirrin kwamfuta. Sai da Mama ta yi ma Aisha tsiya sannan ta ɗan saki jikinta. Ita mamaki ma abin ke bata. To, ko dama can hasashenta bai yi daidai ba ne ba akan ko Aisha na son Khalil ɗin. Duk wanda ya ga halin da Aishar take ciki tun a jiya, zai tabbatar ba ta son auren ne. Amma ta san yadda za ta ɓullo ma lamarin, ko don ta kuɓutar da marainiyar 'yarta. Aisha kam bayan ta yi wanka, sai ta ɗauki wayarta ta koma can bayan ɗakunan gidan. Namba ɗin Anty Mira ta kira, babu daɗewa ta ɗaga. Tana ɗagawa ta saki kuka. Cikin mamaki Mira ta ce, "Ke, lafiyarki kuwa? Ko wani ne ya rasu?" "A'a," Aisha ta faɗa cikin shashsheƙar kuka. "To me ya faru?" Aisha na kuka ta zayyane ma Mira komai. A mamakin Aisha, sai ta ji Mira ta ɗaɗɗake ta rangaɗa guda. Da sauri Aisha ta janye wayar daga kunnenta. Sai da ta tabbatar Anty Mira ta gama sannan ta maida wayar tana kuma rushewa da kuka. "Kai, ku ji min sakarya. To miye abun kukan kuma? Allah ya cika miki burinki? Baki taɓa zaton za ki samu Khalil a matsayin mijin aure ba? Amma cikin sauƙi Allah ya baki shi? Ko yanzu kin daina son sa ne ban sani ba?" "Ni fa Anty Mira, ba wai na daina son sa ba ne. Amma na so a ce ko da zan same shi, sai burinmu ya cika a kansa Hajiya Babba tukunna. Yanzu ya za a yi in na aure sa na samu damar ɗaukar fansa akan abin da mahaifiyarsa ta min?" "To ai wannan shine ma mai sauƙi Aisha. Kada ki ɓata abin farin cikin da ya same mu da baƙin cikin maƙiyanmu. Yanzu dai ki bari gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo Abuja. Idan na zo za mu tattauna. Har da batun message da aka miki akan Gwaggo Bintu. Dan ni abin ya fa ɗaure min kai fa.
Na yi iya hasashe na, na gaza binciko ko wane ne. Wallahi ba ke kaɗai ba Anty Mira. Ina cikin son gano wane ne. Aka kuma hargitsa min ƙwaƙwalwa da maganar nan. Yanzu dai sai kin dawo ɗin sannan. A gaida min Mom da Raudat da su Safwan. Ok, sai mun dawo. Za su je. Hajiya Babba kam gidan Hajiya Kaltuma ta je da sanyin safiyar nan. Ko ma barci ba su tashi ba, ita ce ta tashe su. Aminiya, lafiya kuwa da farar safiyar nan? Ina fa lafiya Aminiya? Ina cikin tashin hankali wallahi. Wai Alhaji ya rasa da wadda zai haɗa Ibrahim aure sai jinin Fadima maƙiyata? Ban gane me kike nufi ba. Wata ran ke ma fa sai a hankali. To Alhaji ne jiya da daddare ya tara mu shi da munafukar tsohuwar nan. Wallahi da ba don yayar mahaifiyata ba ce, da sai na saka an ɓatar min da ita. Ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar mata. Lallai ma Alhaji Abdallah. Mijin nan naki fa shi ma akwai taurin kan tsiya. To in banda abinsa, ya ma za a yi ya haɗa jinin kura da kare a rami ɗaya? Ke baki faɗa masa ba, Ibrahim ɗin yana da wadda zai aura? Na nawa kuma? Na faɗa. Shegiyar tsohuwar nan ta ce aure babu fashi. Ya kike so na yi? Wallahi kullum addu'a nake yi, Allah ya kashe jemammiyar tsohuwar nan mu huta. Dan ni ita ce kawai matsalata a gidan. Ta shige min hanci. Na rasa yanda zan fyato ta ta fito wallahi. Ke, ai in sun san wata, ba su san wata ba. Ki bar su su yi auren kawai. Kamar ya na bar su Aminiya? Kin san kuwa me kike faɗa? Ha ha ha, ni kuwa na sani Aminiya. Kawo kunnenki ki ji. Da sauri Hajiya Babba ta miƙa kunnenta. Hajiya Kaltume ta gwagwaɗa mata maganar. Dariya suka kwashe da ita har da tafawa. Hajiya Babba ta ce, wannan shawara ta yi Aminiya. Kin ga daga baya sai a yi bikinsu da Aliya. Yauwa, ko ke fa? Daɗina da ke akwai fahimta wallahi. Da duk kin bi kin tashi hankalinki a banza? Ki bari kawai. Wallahi jiya ko barci ma ban yi ba. Yanda na ga rana, haka na ga dare. Amma yanzu zuciyata sakayau wallahi. Ha ha ha, to mu ɗin na wasa ne, Aminiya? Suka kwashe da dariya suna tafawa. Sai ka ce wasu ƙananan yara. Gwaggo Bintu na ɗakinta na ɓangaren mama. Zaune take a bakin gadonta ta rabka uban tagumi. Abin duniya duk ya ishe ta. Mamaki take yi duk yanda ta ƙuntata rayuwar Aisha a baya, amma yanzu take ta neman hanyar kuɓutar da ita. Anya kuwa ba wani abu Aisha ke shirya ma rayuwarta ba? Kai, lamarin da mamaki gaskiya. Da sauri ta ɗago kanta don jin alamar shigowar mutum. Mama ce ta shigo ɗakin nata. A'a, Bintu, lafiya kuwa? Cikin kame-kame ta ce, babu komai Fadima. Amma don girman Allah, ki yafe min abubuwan da na yi miki lokacin kina gidan yaya. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Tabbas, ke mutuniyar kirki ce. Kin tunda baki dubi halayyana ba na baya, kika taimaka min. Na gode sosai. Murmushi mama ta yi tare da zama bakin gadon ita ma. Babu komai Bintu. Ai ya riga ya wuce. Na yafe miki. Kowa yana kuskure a rayuwarsa ai. Gwaggo Bintu ta jinjina kai tana share hawaye. Da sake jinjina kyakkyawar zuciya irin ta mama. Duk da tana da faɗa, amma mutum ce mai matuƙar sauƙin kai idan ka iya zama da ita. Ni kam Bintu, wai don Allah, waye ya kai Aisha karatu ƙasar waje a gidan nan? Ba ƙaramar faɗuwa gaban Gwaggo Bintu ya yi ba. Tuni har zufa ta fara ketowa a sassan jikinta. Tuna gargaɗin da ya yi mata ne ya saka ta saita kanta da wuri. Murya a dake ta ce, Fadima, Wanda ya kai Aisha karatu ya ce kar na faɗa. Bara na yi miki dalla-dalla yanda za ki fahimce ni. Lokacin da na zo da Aisha gidan nan, kowa ya tausaya mata. Sannan kuma Aisha.